Bayan rantsuwar kama aiki da sabon shugaban ƙasar Senegal wato President Bassirou Diomaye ya yi a cikin wannan mako da ya gabata, al'umma dai mazauna jamhuriyar Nijar musamman 'yan gwagwarmaya irin su Sumaila Ahmadu sun tofa albarkacin bakinsu kan irin wannan lamari da ya faru a ƙasar Senegal, inda suka bambance tsakanin tsakuwa da tsaba akan abin da ya shafi siyasar jamhuriyar Nijar da kuma siyasar ƙasar Senegal ɗin. Wannan lamari dai ya jawo cece-kuce tun bayan da ake ganin cewar Basiru yaro ne ɗan ƙarami bai wuce shekara 44 ba, kuma gashi ya lashe mulki a ƙarƙashin jagoranci na demokuraɗiyya wanda ba kowace ƙasa ba ce aka saba ganin irin wannan lamari. To a yau dai guda daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar irin su Sumaila Ahmadu sun yi mana fashin baƙi ƙarin haske dangane da bambance-bambancen da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Senegal, wanda har ta kai ga ƙasar Senegal ɗin sun fara ƙoƙarin ɗora ƙasar tasu akan abin da ya dace, duk dai a cikin ƙarƙashin jagorancin mulkin dimokuraɗiyyar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin jawabin Sumaila Ahmadu dangane da wannan lamari da turka-turkar da take tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Senegal ɗin, wanda al'umma ke ganin cewar babu wani bambanci. A yau dai ya fayyace abin da yake akwai. Mai sauraro, da wannan za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Allah ya tashe mu alkhairi. Sumaila Ahmadu, gare ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ku kanku wanda da kuke samun dama lokaci zuwa lokaci a matsayin ku na masu aiki cikin yanar gizo-gizo kuna mu tambaya, mu kuma muna ba ku amsa daidai iya abin da muka sani. To kun sake muna magana bisa kan rantsar da shugaban ƙasar Senegal da kuma tsarin tafiyar siyasar Senegal da kuma gurin da suka sa a gaba. Sai kuma kuka ka tambaya bisa kan ƙasarmu ana iya yin haka. To, ba abin da bai wa duniya. To amma abin da nake so a nan wurin sai a kalli tsarinmu da tsarin Senegal. Ɗaya ne, kuma mutanen iri ɗaya ne. Wato mu a nan wurin ai kaga a yanzu abin da aka sa a cikin kai ko kuma ake tunani ko kuma ake hange ko kuma aka tsaya a kai cewar 'yan siyasa ne su ne matsala. Eh, wannan gaskiya ne. To amma abin da nake so a nan wurin a duba a gani, a kalli Senegal, a kalli yadda suka tafiyar da al'amarinsu, kuma a kalli mu yadda muke tafiyar da namu. Wannan dai wanda suka ci zaɓe a Senegal matasa ne. Suna cikin aiki aka hudda su daga aikinsu saboda aƙidarsu, aka kai su kaso saboda aƙidarsu, amma ba su saki aƙida ba. Kuma bambancin da ke akwai, suna kasan akwai masu musu kokowa a waje. Akwai wanda suke kokowa a waje na cewar ba a musu adalci ba, sai a musu adalcin. Kaga saɓanin haka a nan wurin. Sannan matasansu na Senegal da intellectual, ma'ana 'yan takarda na Senegal da namu ba guda ba ne ba. A nan mu idan ka ɗauki 'yan takardarmu na nan Niger, wato ma'ana intellectual namu na Niger, in ka kasa su uku, ba duka ba, amma in ka kasa su uku, kashi ɗaya ba ƙasa bace a gabansu, matansu ɗiyansu kurin. Haka zalika matasan namu na Niger, in ka kasa su kashi uku, kashi guda cin hanci ya ratsa su. Duk yadda za ka tattara su, abin da suke kallo me za ka ba su kai, ba me za su zama ba, a'a me za ka ba su kai da ka tattara su. Idan haka musu gungu, in sun kai su 50 kuka zamana da su zaman harko, kuka watse baka ba su ba komi, to gobe da wuya da wuya in ka saka kira za ka samu mutum 15. To kaga wannan ya kawo mu matsala a cikin ƙasarmu. Akwai matsala ta ɓangaren su matasan namu, akwai matsala ta 'yan takarda namu intellectual. Ɗauki misali, yau da shekaru 12 su waɗanda suke ɗauke da ƙasar ko kuma wanda suka jagoranci ƙasar ai intellectual ne. Amma kuma aka auna a hannun su a ƙasar ta lalacewa a hannun su, tun daga fannin cin hanci da rashawa, kin mutunta dokoki, Kin mutunta shari'a, rashin sanin mutuncin al'umma ma su ne suka kawo shi, da rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa. Intellectual ne wanda suka jagorance mu ko? In ka doki partin da ya mulki tarayya, ai kirarin ilimi suke, kuma yawancinsu professor, doctor, engineer duka su ne, kuma su ne suka kawo ƙasan nan. Ina magana ilimi, ina magana diploma, ina magana intellectual a nan wurin? In ka ɗauki kuma Tanja Mamadu, ai bai da diploma, abin da ya shahi tasu, amma abin da za a nuna da kuma abin da ke tahiyar da ƙasar, a irin aikin da ya yi ne shi ke riƙe da ƙasa a yau. A irin aikin da ya yi ne shi ke riƙe da ƙasa a yau. Sannan ga duba su intellectual namu wanda suka ɗauki ƙasa shekara 2.5, kamfani nawa suka yi, nawa suka kashe. Ana magana intellectual suna mulki a ƙasarmu. Zan ba ƙaramin misali, ɓanna wadda aka yi wadda har abada in mutum ya kalle ta ya ce an sa hankali a ciki, an sa son ƙasa, abin zai baka mamaki. A nan babban birnin Yamai, OPVN tana da buro nata na kanta. Aka zo aka yi tsaye aka rusa shi, sai hilin yana nan ba a yi komai da shi ba, aka sa ta je ta kama haya a gidan wani don ya samu kuɗi kawai. Ina magana intellectual, ina magana san ƙasa, ina magana ilimi a nan wurin? Banna ga ta nan daki daki. Ita kanta majalisa ai kaga ce aka yi kota ce masu bak su suka hirin jaye, su suka hiyawa ko. Yo, akwai wata majalisa wadda aka cuci ƙasar nan da ita kamar ta wannan lokacin wanda aka rusa. A tarihin ƙasar nan an taɓa majalisa wadda aka gama kai da ita aka cuci ƙasar nan, aka ci amanar ƙasar nan irin wannan majalisa wadda aka rushe? To kaga wannan duka abubuwa ne wanda yake sai an yarda da cewar an yi kuskure ake iya gyara kuskure. To shi yasa na ce maka da tsarinmu da na Senegal ba guda ba ne ba. To amma tun da har na ga mutane ɗaya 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 yawanci suna mangarin abin da Senegal ta yi, ko kuma matasan Senegal, ko kuma al'ummar Senegal, to tana yawa a samu sauyi, saboda su sauyi suka ce a yi. Sauyi suka ce kuma suka sauya bugu ɗaya tak, kuma aka mutunta kotun tsarin mulki ta ƙasa. Kuma su kotun tsarin mulki ta ƙasa ta can wurin suka yarda da abin da suka karanta, suka yi imani da abin da suka karanta, kuma suka sa Senegal a gaba, suka yi watsi da takardun shugaban ƙasa, suka yi aiki da doka. Muna ai ba haka ba ne. Article na 47 kotun tsarin mulki ta ƙasar mu ta san da shi. Sannan zaɓe da aka yi, masana shari'a ne suka sa hannu cewar zaɓen yayi, tun daga hukumar zaɓe ta jiha zuwa hukumar zaɓe ta ƙasa. Masana ne, 'yan takarda ne, intellectual ne, sun san, sun karanta doka, sun san doka, suka yarda da zaɓen da aka yi, wanda jiha ɗaya ta kada jiha bakwai, kuma suka huto suke zama a cikin mutane, kuma har ma an gansa ake taki tsaye. To kaga wannan duka abubuwa ne wanda aka yi a ƙasar nan, amma in sai aka tattara duka wannan matsaloli aka tura ma 'yan siyasa, aka ce a 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa aka ƙi wariya, sai aka yi gaba ɗaya aka musu kuɗin goro. Kaga nan wurin ba a yi adalci ba, ba a yi adalci ba, saboda a cikin dangi annabi ma akwai wanda ba mutanen kirki ba yi. In ka ɗauka kamar su Abu Jahil, dan uwan shi ne, in ka ce ma mutum Abu Jahil ɓata za ku yi. To shine nake so a nan wurin, idan muka kalli abin da Senegal ta yi, sai mu kalli kuma mutanen, sai mu koma mu kuma mu kalli mu namu mutanen, mu kalli kuma me muke faɗi, me muke aikatawa, abin da muke faɗi daban, abin da muke aikata daban. Sai mun gyara jama'a, sai mun gyara. Kai zama na kullum mu wasu ne za su yi abu mai kyau, mu mu riƙa taɓi, ko kuma su yi abu mai muhimmanci mu riƙa taɓi, muna ta rarraba cikin réseaux sociaux. Mu yi tunanin mu ma mu yi abu mai muhimmanci, mu yi abu mai kyau. Ba ma iya yin shi sai mun sake tunani, sai mun canza tunaninmu, mun kuma sake nazari, kuma mun yarda da cewa mun wahala, mun yarda da cewa an cuce mu, mun yarda da cewa an zalunce mu, ya za a yi gaba ka a zalunce mu? An cuce mu, ya za a yi a gaba ka a cuce mu? Mun yi kuskure, ya za a yi a gaba kan mu yi kuskure mu gyara? Ta nan ne muke huta, ta nan ne muke iya yin Senegal. Kuma a wani lokaci a nan ɗin ma an yi irin tsarin na Senegal ɗin. Sannan kar ku mance, a nan Nijar ne aka yi zaɓe, wani a kaso, wani a waje, aka ce zaɓen ya yi. Kuma wannan zaɓen wanda aka wa juyin mulki ya kasance. To duka wannan yana daga cikin ɓanna wanda 'yan takardarmu Da mafi yawa matasanmu sai sun gyara tsarinsu, sun kalli ƙasa, kuma sun kalli me suka karanta, kuma sun yarda da abin da suka karanta. Amma ina tabbatar muku cewar muddin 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 ba a samu sauyi ba tun daga ɓangaren intellectual ɗinmu, 'yan takardarmu zuwa matasanmu, to a gaskiya kafin a samu sauyi ko kuma a cimma guri fa, aikin ba na wasa ba ne, da sauran rina a kaba. Idan kuma halo ba a sake wannan tsari ba ɓangaren abin da ya shafi matasa da 'yan takarda intellectual, to na tabbatar muku duk tsarin da soji za su yi, duk irin keke wanda za su yi, wato za a juya ne wuri guda, ba abin da za a sake, ba abin da za a gyara, ko an gyara akwai masu rusa shi. Zan bar ku a nan, ina muku godiya da ku da kuke tambayar mu lokaci lokaci da 'yan uwa da suke sauraron mu. Allah Ubangiji ya sa mu kare azumi lahiya. Allah ba mu ladan ibada da muka yi.